المطهرين ومن والاه بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، جماعة، وصل بنا الحديث في موضوع الحياة بعد الموت إلى سرد الأقوال المتضاربة التي رواها وعزوها إلى النبي صلى الله عليه وسلم في كيفية قبض الروح من الهيئات التي لا يمكن الجمع بينها بحال. Idan ba manta ba, karatun masashin da ya wuce ya kai mu ga mun isu wajen, wato mun isa zuwa irga zancicika da suka yi karo da juna a matsalar a cire rai ko karɓar rai. Wannan maganganu, jama'a, masu karo da juna, marwaitansu duka sun dangana annabinsu. Wannan ta warware waccan, waccan ta ga mata ce annabi ne faɗa. Bayan da iya haɗa maka su. Ban ce haka ba sai da na waɗanda ina da wanda zai iya haɗa su sai ta haka duk wani mai wani girgin shi a yanzu kan kura da shi a tsaya a gyara kawai shi ne mafita. To dan saboda abin da yawa zan ɗan yi baya kaɗan da mu mu sarkin maganganun sai mu ɗora inda muka tsaya. Na ɗaya, na karanta muku riwaya da cewa mala'ikan kawai malakin mauti ya ci ila man yuridu qabda ruhihi bi mufrati wa yatawalla qabda bi mufrati. Mala'ikan mutuwa yana zuwa gun wanda zai ɗauran sa shi kadai ke zuwa ya ɗaura shi kadai. Wanda zai ba ta ke Bukhari da Muslim da sauransu wanda muka fara da ita a Gombe, har ya zo ɗaukar Annabi Musa ya mare shi, ido ya fice. Wai ta biyu, kaunuhu ya ci bi rukati jam'i min al-mala'ikati bidil wujuhi yasbiquna wa yatawalla al-qabda bi mawrati. Wata riwaya da muka karanta ta nuna a da ɗan rakiyar ke taho kuma masu yawa, masu fuskoki farare kamar rana, amma shi kaɗai ke ɗaukar ran. Ta uku, kaunu ya ci bi rukati arba'atin min al-mala'ikati yata'awanu aw fil qabd. Wata riwaya ta nuna yana zuwa shi kaɗai, ma za mala'ikan mutuwa, ko yana zuwa tare da abutar mala'iku huɗu. Mala'iku ɗin nan suna taya shi cin rai, wanda ya kawo kafar dama, wannan kafar hagu, wannan kawo dama, wannan hagu, su kawo masa shi makogwarin ce. Kun ga duk ba za su haɗu wannan rayuwa ta huɗu, kaunu ila ya fata rutu ilayhi kama ta rutu da qadratu min fisika bai abuduha. Wata wata ce a kiran ta yake, kiran ran yake. Wata ta wata kirki yana yabanta, yana mata, yana rarrashi ta fito. Ta mutanen banza yana la'anta ta tsine mata ta fito kamar wata kamar ɗugowar ruwa, wannan kuma ne fuskota. Mun karanta duk wannan. Khamisuwa, riwaya ta biyar, kaunu tuqwa lahu al-ardu hatta takuna al-arwahu bayna fakhidayhi fayantafiquha bi yadihi kama yasha. Wata ba ta ce tattara mai ƙasa ake, sai ƙasa sai wato rafuka sun zama tsakanin cinyoyinsa biyu, sai ya dinga tsuntsunta. Kaga ita ma ko ita ba za ta ba. Sadisuwa, ta biyar, kaunu yunadiya wa mustaqirrun fi makani fa takunu bayna asba'i bayna kullu. Yana kira wannan zuwa ta tare ƙasar, wannan kuma yunadi kira yake, sai ta ji tsakanin yatsunsa biyu sai dinga kamawa da yatsu biyu. Sabiwa da riwaya ta bakwai, kaunuhu yatafaqqadu al-buyuta fi kulli yawmin khamsa marratin, fa idza wajada nafsan hana ajaluha alqa alayha sakaratil mauti wa gamaratihi. A bibiyar gidaje yake a kullum sau biyar. Ta haka yake gane wanda kwanansa ya ƙare, sai ya ba masa magagin mutuwa har zuwa ƙarshe, daga nan kuma ya cire rai ya tafi da shi. Kuna ji a lissafi kuma kula ba da za ka haɗa yan mutu ba wani malamin da zai haɗa ta ko wata ce annabi ya ce da matsalar ko. Sabin ma ta takwas. To mu abin da ya dame mu kenan, ya za mu tsara musulunci daga wannan mutu?
Ka taɓa ya ka gaba mu abin da zai amfana da kuma amfana musulunci, Allah ya alfahari da mu. Ta takwas, kaunu ya tafakkar jami'ar wujuhi fi kulli yawmin ala mada 24 sa'a li ya'rifa allati hana ajaluha fa qabiluha. Wannan yana cewa fuskoki ke kakkalla kullum sau 24, yayin da duk sabon sa'a ta shiga ya sake sabon duba, sai ya dubi duk wata fuska mai rai, fuskar tsutsa, fuskar tsuntsu, fuskar kwari, fuskar tsuntsaye, fuskar mutane, fuskar aljanu, fuskar duk wani mai rai, sai ya kalli fuskar sa sau 20. Duk sanda sabon sa'a ta shiga sai ya sake kallo. Za ta fi can tasiwa ta tara, kaunu ya tafakkar jami'ar wujuhi fi kulli yawmin 70 marratan bahtan an al-ajal. Ca ba sau 24 ba ne, sau 70. Ita ba annabi ce yana bibiyar fuskoki sau 70 dan neman wanda ranta ya kare ce. Ashirwa ta tara, kaunu ya alamun ajala an durkin nazar ila sahibatin kanat bayna yadayhi. A'a, takarda ce da Allah yake rubuta masa duk sabon shekara, duk a sabon shekara za a yi sabon list, a nan yake sanin wanda kwanan sai kare. Za ka haɗu wannan ta hadi ashiruha ko ashiriha. Ta 11, kaunu ya alamar ajala an ɗari sukuni warqatin min warqi sidratil muntaha bismil ladhi hana ajaluhu. A takarda ce, a ganye ne na wasu Sidratul muntaha ke faɗuwa da sunan mutum kan littafin, ba karanta littafin ke ba, daga Sidratul muntaha ake karanta sunan, a ce kuma takardar ta faɗa kan sunan, sannan ya san waye kwanan sai kare ya je ya ɗauka. Alasbin rajulin da zai fil warqati bayna yadayhi fa yaqumu bi qabdi ruhihi, sai je cire rai. Sani ashirwa ko ashiriya ta 11, ta 12. Jama'a, wannan tsari ne akan waɗancan, wannan sabon riwaya ce, wannan ta 12 shi ne ma'akhazar Qurtubi a dai taskira ta Qurtubi. Wannan ƙarin da shafi na 22 ya jama'a. Wa ƙara ya ce shiwa al-Imam al-Qurtubi Allah anna anhu rahimahu iyana wa qad balagani, hadisi ya iske ni, wallahu ahkamu wa a'lamu wa a'lamu a'zamu, anna malakal maut yanzuru fi wajhi kulli adamiyyin 300 nazaratin wa 66 nazaratan. La hadisi ya zo daga nan cewa asau mala'ikan mutuwa yana duba kowace fuska a kullum, fuska ba ta ɗan adam ba, jin mai rai, sau 366, daga sau ɗaya, daga sau ɗaya zuwa sau biyar zuwa sau 24 zuwa sau 70 zuwa sau 366. Duk kuma annabi ne ke wannan maganganu. Salisu ashiriha ta 13. Wai wai ba ji su, wai in ji su ji annabi ne, Allah ya tsare annabi. A shafin nan dai ne na 22, Imam Qurtubi ya ce wa balaga ya da malakal maut yanzuru fi kulli baitin ta zillin sama'i 600 marra. Hadisi ya iske ni daga annabi cewa mala'ikan mutuwan nan a ba fuskoki ke gado ba, gidan da ci yake kalla. In dai a ƙarƙashin rufin sama gida yake, sai mala'ika ya kalle shi sau 600 kullum, mala'ikan mutuwa. Daga biyar a wacce riwaya, shafi na 56, a nan na 22, 600 yake, sau 600 yake. Kuma wannan wai annabi ne ke ba. Rabi'u ashirka na 14 a dai shafin 22, wa balagani anna malakal mauti qa'imun wasat dunya. Hadisi ya zo cewa mala'ikan mutuwa a tsaye yake wasa duniya, tsakiyar duniya. Can yana ƙasar Sidratul Muntaha, tana shigo masa gari. A wata riwaya annabi ya mance ko wata kila an canja mar ku ya ga tsakiyar duniya. Fa yanzur dunya kullaha barraha wa bahraha wa jibalaha.
Sai dinga duwe ido na duban duniya da kasanta da ruwanta da duwar wasu ta wahiyar bai da dai kan bai zati bai da rijilai ahadikum. Duniya tana tsakanin kafafuwansa kamar kwai a tsakanin kafafuwan da yau. Ga ruwa tana cewa yawo yake yi sau biyar gida gida. Ga nan ta tsaye yake a tsakiyar duniya kamar kwai duniya take a tsakiyar kafafuwansa yana binta da kallo. Ya za a haka? يمكن أن نقارن بين هذه البلاغات الثلاثة في هذه الصفحة. Wannan balagani nan guda uku ya jama'a ma iya karanta tsakanin su bai da ma ta kaddama cikin da abin da ya gabata shafi na 59 a tazkira ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min baitin illa wa malakul maut yaqifu ala babi fi kulli yawmin khamsa marrati. Ba wani gida ba ce mala'ikan mutuwa na zama yana tsaya a ƙofar gidan sau biyar a littafi guda. A mala'ikan mutuwa yana nazara ne sau 600. Dan Allah duk wannan aka wasu a matsayin annabi ya faɗa ba dan a yi tantance gaskiya daga ƙarya a fitar da magana guda ɗaya. Magana aƙida ce wannan abin da ake son ka kuɗi ne ka mutu a kai ka tashi a kabarin da yadda ake faɗa akwai tashin kabarin in babu kuma a lahira ka tashi da wannan aƙida. To wace za ka kuɗi? Duk ba abin da zai zama aƙida ba ka fasa ba ya da suka faɗa da bakin su. In dai aƙida ce ba ta bambanta a fiƙo a bambanta. Ba ayyuka ne Allah ya san ya bambanta su saboda yadda ya bambanta halittu. Wani yana da ƙarfi, wani yana da juriya, wani yana da rauni, wani yana da sarewa. Allah ya bambanta akamu na fikihu, amma aƙida ba ta bambanta, ba ta sa saboda Allah ɗaya ne, aikin Allah ɗaya ne. Sai dai in kuma aikin da zama ya bambanta ne amma ba aiki ya samu saɓani a ciki, sai dai aiki ya zama daban-daban. To wannan ko aiki ne ɗaya na mutum na mala'ika ɗaya da jinsin da yake ɗaukar ransu. Don haka in muka duba sati ce shafi na 22 ma ga ana cewa annabi ya ce mala'ikan mutuwa a tsaye ke tsakiyar duniya, ita tana tsakanin kafafuwansa kamar kwai, yana mutu da kallo sau 600. A shafi na 90 da na 59 an ce a'a mala'ikan mutuwa ma shiga ke loko da sako yana yawo ƙofar gidan daji yana duba su sau biyar kullum, kuma duba ake cewa duk wannan annabi. A shafi na 61 kuma inna malakal mauti yanzu fi kulli yawmin wa lailatin 24 sa'a, sau 24 yake duba da yadda duk sa'a ta shiga, wannan biyar wancan 600. A dai shafi na 61 inna malakal mauti yanzuru fi wujuhi ibadi kulli yawmin 70 nazarati, yana duba fuska biya a sau 70 zai tafi da arwa. A shafi na 22 wa qad balagani wallahu a'lamu akan anna malakal mauti yanzuru fi kulli wajhi ahadin 366 nazarati. Duk kuma balagani gana hadisi ne daga manzo Allah. Wa fi nafsi alwaqti yazkuru anna malakal mauti la yumkinu an inqisami yakunu adad alwafati kathiran illa an tuzwa lahu al-ardu fa takuna bayna fakhidhayn fa yattaqilu al-arwah. Kuma yana cewa mala'ikan mutuwar nan ya faɗa da bakinsa bai iya kasuwa adadin rawukan da suka yi yawa a filin yaƙi ko aka yi annoba ko kwalara, ba iya rabuwa adadinsu sai an tattare masa ƙasa ya iya kashe wuta, amma na iya rabuwa adadin duk mai numfashi. Bai kamata ba malam kuɗi ya tausaya mana ko ya haɗa tsakanin ruwayoyin nan ko ya tantance wace annabi faɗa a ware wanda bai faɗa ba a zubar, kar ya zama mu jefa addinin garin da mujar da shi ga araran magauta wanda ba zai iya rabuwa adadin rawukan da aka kashe a filin yaƙi ba sai an taimake shi da tattara duniya guda, shi yake rabuwa adadin duk mai numfashi sau 600 a kullum. A magana mu ce hankali ba zai auna ba, ina Allah ya faɗa ka babu, ina annabi faɗa ka babu, aka su suka faɗa. Ta auna auna auna. Kuna fahimtar magana? فملك الموت الذي هو قادر على انقسام عدد كل جور في يوم مرة وخمس مرات كما في ملائكة mutuwar nan da yake da iko yadda wata ruwa ta nuna ya rabu adadin dukkan mai numfashi a kullum sau ɗaya. Wata ruwa Yana rabo adadin dukkan mai numfashi sau 5, wata riwaya sau 24, wata riwaya sau 70, wata riwaya sau 600, wata riwaya sau 666. Lakin.